To shi wannan Baban Chinedu da kake kallon sa dan barkwanci, malam, sai gashi ya fito a wata riga ta daban, ya jijjiga su, ya jijjiga su, ya jijjiga su, kuma suka jijjigu. Akwai wani fasto azaban amini azaman ya sha wahala. Sai wani fasto na nan, Fasto Daniel, wanda ya canza sunansa dan tsokana, dan ya tsokani al'umma musulmi, ya canza sunansa daga Daniel ya sama kansa Muhammad Muhammad, ma sunansa Daniel, ya kuma na kiran kansa Fasto Mamman Mamman. To Allah shi mai maganin yan iska ne. Shi wannan mutumin shi za ka ga ana taɓa ganin shi ya kafe hotona yana ta raddi, wai kaza da kaza, wai menene, wai Isa, ina magana Isa, yana magana Isan da mu muke magana ba irin nasu bane, ba shi ne nasu ba. Shi su Isan su sai da ya zauna a ciki wata 9, shi Isan su sai da ya kaza, Isan su sai da ya kaza, kuma Isan su bai fara mu'jiza ba sai da ya girma. Sai ga Baban Chinedu ya fito ya masu watsa-watsa, ya ce eh, tabbas da gaske ne, Isan da Allah ya bada labarin shi a Qur'ani ba shi bane Isan da kuke bauta mawa. Ya ce domin Isan da Alƙur'ani ya bada labarinsa shi daban, kun aje shi tun shekara ta 300 da wani abu, yau muna shekara 2000 da nawa da 25. To tun shekara 300 da wani abu suka aje wancan Isan, suka ƙirƙiri wani daban, suka ce shi ne wancan. Aka zo aka wani zama Council of Nicaea, wanda ya dinga kawo shi yana nanatawa, wanda a nan aka ƙirƙiri Trinity, cewa a mai da ababen bauta su zama guda uku. Kuma asalin abu ma ba Trinity ba ne, four ne, huɗu ne. Ce asalin abun huɗu ne, amma aka zo aka duba aka cewa to yaya za a yi? Da asalin abun God the Son, God the Mother, God the Father, Allah ɗa, Allah uwa, Allah uba. Sai aka ce to in aka yi haka kuma akwai matsala ai, abin ya zama kamar issue na family, ya kamata a zo a ƙara wani, a cire wani, a ƙara wani. Sai suka cire God the Mother, suka kawo God the Holy Spirit. Ya aka kuma God the Son, God the Father, God the Holy Spirit, mana Allah ɗa, Allah uba, Allah Ruhu mai tsarki. Kuma duk mai hankali ya kamata ya yi tambaya, aka ce Allah ɗa, Allah uba, Allah Ruhu mai tsarki, in suka ce Allah ɗa, wa suke magana? Isa. Allah uba, wa suke magana? Suna maganar Allah ne. In suka ce Allah Ruhu mai tsarki, wa suke magana? Mala'ika Jibrilu suke magana. To tsakaninka da Allah, shi Isa yana da uwa ko bai da ita? Yana da mahaifiya. To ai ya kamata a ce akwai God the Mother, sai aka cire ta aka aje gefe. Malam, rudani ne da hayaniya da kayya kayya aka zuba. Baban Chinedu yayi kacce kacce da su, hada shi wannan Fasto Daniel ɗin, Fasto Mamman Mamman, sun fito suna ta karaɗi da hayaniya da hayagaga. Ƙarshe wannan da suka ce an yi crucifying nasa, suka ce an gicciye shi, har ya tashi dan menene? Ya kawo aya a cikin Bible wadda ta tabbatar da cewa Bible ya tsine ma dukkanin wanda aka gicciye. Duk wanda aka gicciye, to Bible ya tsine mashi albarka. Sai aka ce kuma Yesu Almasihu an gicciye shi, kaga kenan yana cikin me? Yana cikin tsinannin da aka abin nan. Sai ya ce to wannan tsinuwar ta tabbata ne akan Isan da suka kirkira, ba wancan Isan da Allah ya aiko ba. Sai suka fito suka ce ya zagi Jesus, ya zagi Kiristoci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kawo masu abubuwa, references alaji. Bidiyo na farko minti 30 ya yi, ya zo ya fito da bidiyo na biyu ya yi minti 35. A bidiyo na uku sai ya ci gaba da kasa su. Farko ya sa minti 15, ya ƙara sa minti 15, ya ƙara sa minti, akwai part 1, 2, 3 har 4. Har yanzu Kiristoci sun ɗau wuta.
Kuma yanzu sun fara, mabiyan sun fara tambaya, to ya kamata fa a bashi ansa fa, in ba ku bashi ansa ba tsakanin Allah za mu bar addinin nan. Abubuwa da yawa alaji. Kaga ɗan drama ya jawo hankalin al'umma zuwa ga addini, su kuma malamai suna ta faɗa da ɓaɓatu kan kore mutane daga addinin. Kuma da yake 'yan Najeriya ba mu da kirki, musamman mu Hausa ba mu da mutunci. Yau Baban Chinedu da wani abun Allah wadai yayi, da yanzu kaga an karaɗe social media da zagin shi da tsine mashi albarka. Amma gashi yana jihadi, yana fafatawa, domin yaƙin yanzu ba fa yaƙin takobi ba ne, bal yaƙi ne na ilimi. Yace na san Bible kamar yunwa ciki na, na karanci Bible kamar yunwa ciki na. Saboda haka kaga wannan masu bautan Allah ce yanzu a duniya masu bautan Allah ɗaya ɓangare biyu ne kawai, daga musulmi sai Yahudawa. Ita gaskiya sunanta gaskiya. Har yanzu Yahudawa suna kallon Kiristoci a matsayin batattu saboda suna bautar Allah fiye da ɗaya. Kuma har yanzu Yahudawa suna kallon musulmi cewa suna ɗan ƙoƙari saboda har yanzu sun ƙi da su ƙara wani cikin abin bauta. Akwai wani bai hude da ya saurara, ina da shafin su suna ina bibiyan sa, wanda yake bayani kan musulmi da irin ƙoƙarin da suke suna kan addinin tauhidi, har yanzu ba su yarda ba, sabanin kiristoci ba su yarda da Allah ɗaya ba, Allah da Allah uba, Allah ruhu mai tsarki. Saboda haka Baban Chinedu yayi ƙoƙari, yana kuma ƙoƙari. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya raba shi da drama. Kuma muna addu'a Allah ta'ala ya tsare masa rayuwarsa, domin akwai khatar. Waɗannan mutanen za su iya batar da shi, za su iya halakar da shi, za su iya komai a kansa, saboda mai tonan sililin da yake musu. Kuma mutane sun mayar da hankalinsu a kai sosai. Ya kuma shigo ga dangadan ya ce da'awa dole. Abin da ya ce kenan, da'awa dole, da'awa dole. Sai ga shi fasto a zaman ya zo yana taɓa batu da hayaniya cewa Baban Chinedu ya zagi Yesu Almasihu, ya zagi Kiristoci. Ce ƙarya kake, mai ina na zage su, ƙarya kake yi, ina kaza ina kaza. Ya rude ma yana ta kawo abubuwa malam, maimakon ya ba da abin da aka tambaye shi ya zo ya ta kirin kituma. To duniya ce, in Allah ya so ya bayyana da gaskiya zai bayyana da ita. Da yawa shi wannan fasto mamman har Allah Allah yake jira yake ne magana ya gutsuri magana ta ya hau. Jira yake Allah Allah yake ne magana ya gutsura ya hau. Ni kuma taba kallon sa ba. To Allah ya kawo daidai da kai fasto mamman Fasto Daniel kai.